Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Za ku saurari littafin Mijin Aminiyata, littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya inda muka ji Hauwa ta miƙe tsaye tana nuna shi da yatsa, "Wallahi kar ka sake ka matso kusa da ni, idan har ka matso komai zai iya faruwa." To masu sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba. Ya kamata Hauwa ki dinga gyara kalamanki, idan rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Allah ma ana masa laifi ya yafe, ballantana ɗan adam. Ki sani abin da nake nufin yi abu ne mai kyau, ba wai haram ba. Hauwa ta kalli Kamal, wani abu ya tokare mata a makoshinta, ta ji kamar ta shaƙe shi ta wuta. Wata zuciyar kuma ta ce a'a, kar ki haka, wanda ki ƙyale shi. Haka dai ta yi ta faman sake-sake, daga bisani ta shige ɗaki ta rufe kanta tana ta gushe kuka. A can ɓangaren dakta kuwa, tana zaune akan kujerar da ke cikin ofis ɗinta ta fara danna kiran waya. Bugu ɗaya ta yi wa Yusra ta ɗaga, ko tsayawa ba ta yi sun gaisa ba ta fara bata labarin Dr. Nasir. Motsin da ta ji a bakin ƙofar ne ya sa ta yi saurin katse wayar tana bin ƙofar da kallo. Wani matashi ne ya shigo a hankali ya tunkaro inda take, ya risina ya gaishe ta. Ta ɗago kai ta dube shi tana tambayarsa ko lafiya. Nan ya shaida mata ya kawo maman shi ne ganin likita, shine aka ce ya zo wajenta. Yanzu ina ka bar maman taka? Koma ka shigo min da ita yanzu. Da sauri ya juya ya nufi ƙofar fita daga ofis ɗin. A can ɓangaren Kamal kuwa, tun bayan dawowar Hauwa komai ya ƙara dagule masa, don baya jin daɗin zaman da suke da Hauwa, sun koma kamar kishiyoyi, ko na ce zaman doya da manja. Ya rasa yadda zai shawo kan mahaifiyarsa da ta amince ya auri Ramla, amma abin ya wuce yadda yake tunani. Ga tsangwamar Hauwa, ga Ramla ta ƙosa ya zo da magana aure ko su gudu, tunda Baba Sa'a ta ki bada goyon bayan abin dai ba daɗi sai haƙuri. Washe gari tun da sassafe ya ga kiran Ramla ya shigo wayarsa, amma ba damar ɗauka balle ya kira. Dai ya yanke shawarar zai koma wajen mahaifiyarsa a yi ta ta ƙare. A yadda yake ji zai iya rabuwa da Hauwa ya auri Ramla don ya kai ƙarshe wajen ƙaunarta. Motarsa bata tsaya a ko'ina ba sai ƙofar gidansu. Fitowa ya nufi cikin gida kai tsaye, bai zame ko'ina ba sai ɗakin mahaifiyarsa. Ya same ta akan sallaya tana jan carbi. Zaunawa ya kusa da ita, kansa a sunkuye, ya soma gaishe ta. Ta amsa cikin jin daɗi tana tambayarsa ina ya baro mai gidan nata. Nan yake sheta mata bai tashi daga bacci ba. Ta dubi Kamal, ta san akwai matsala. Yau kai ne a gidan nan da sassafe haka? Sai na tuna lokacin da kana ango kake zarya kawo min abinci da safe, ko in ce tun asuba dan ɗoki. Ya kakaro murmushin lokaci kaɗan kuma idonsa suka canja da hawaye. Ta dube shi ta ce, Kamal, yau kai ne ka tsaya a gabana kake zubar da hawaye, bayan kuma na san kai jarumi ne, duk abin da ya kamata kana iya jurewa, amma yau soyayyar ƙawar matarka ta sa ka zama mara kunya. To wannan ita ce rana ta ƙarshe wadda zaka ji hukuncin da na ɗauka a kanka. Ya dago da sauri ya zuba wa Hajiya ido don ya ji wani irin hukunci ne wannan. Allah ya sa ta amince da auren Ramla. Ta kira sunansa har sau uku ta ce, ni mahaifiyarka ce, idan har daga ciki na ka fito a rana irin ta yau ka rabu da Ramla, idan kuma ka ƙi to Allah ya tsine ma, kuma Allah ya isa tsakanina da kai, ko sunanta ka ƙara ambata da nufin so. A firgice ya miƙe tsaye yana share gumi a tsakiya. A gaskiya wannan hukuncin ya yi tsauri sosai, don Allah a sassauta min. Bata ba shi amsa ba ta shige cikin ɗakin. Tashin hankalin da Kamal ya shiga, banda salati ba abin da yake cewa. An sa ranar bikin Dr. Nasir da Khadija. Daga ɓangaren Kamal, ya dawo gida ya iske Hauwa a falo tana kallo. Shigowarsa ta sa ta tsuke fuska tana wuci. Bai kalli ko inda take ba ya wuce ɗakinsa. A can ɓangaren Ramla kuwa, ta kira Kamal kusan sau 100 bai ɗaga ba. Nan ta tsinke da al'amarinsa, kafin ka ce meye ta faɗi ƙasa tana aman jini. Cikin tashin hankali Baba Sa'a da taimakon maƙociyarsu suka kai ta asibiti. Tun bayan shigowarsu babu wanda ya zo kan Ramla balle ya taimaka mata. Haka Baba Sa'a ta yi ta faman kuka har ta gaji, gashi kuma ta ji an ce dakta baya nan sai nan da gobe zai dawo. Ta rasa tudun dafawa. Idan ta kira wannan likitan sai ya bata uzuri, idan ta ja wancan shi ma abin da zai faɗa mata daban. A haka dai suka kwana cikin tashin hankali. Suna zaune a ɗakin ba wanda yake leƙowa. Da wata yammaci suka ji an turo ƙofar ɗakin. Cikin sauri Baba Sa'a ta miƙe tsaye tana son ganewa idonta. Kwatsam suka yi ido biyu da Dr. Nasir. Ji ta yi wani daɗi ya lulluɓe ta, ta ɗaga hannu tana godewa Allah. Da sauri ya ƙaraso inda take yana tambayar ta.
Baba Sa'a ta sa masa kuka, ta riƙe hannunsa tana magiya akan ya ceci lafiyar Ramla. Ba baba, ai ko baki min magiya ba, dole ne na bawa Ramla kulawa don ƙanwa na ɗauke ta. Ya fara yi wa baba tambayoyi tana bashi amsa. Ya jima akan Ramla kafin jinin ya tsaya, amma dai ba ta gane wanda yake kanta. Baba ta gurfana tana mata addu'a har Allah ya sa ta fara buɗe ido. Tana cewa, ina yake Kamal, ka yafe min. Baba ki taimake ni, ki kira min aminiyata, ita ma ta yafe min ta kuma zo mu yi sallama, don na san ba zan sake rayuwa ba. Dr. Nasir ya ce duk abin da ta nema a yi mata. Shi ya fice daga ɗakin yana hawaye. Baba ta ɗauko wayar ta yi ta faman kiran Hauwa amma ba ta ɗaga ba. Hatta Kamal shi ma bai ɗaga ba. Sai daga baya ne bayan ta ajiye wayar ta zuba tagumi ta ji wayar ta soma ƙara. Nan da nan ta ɗauka ta ƙara magana. Hauwa ce ta kira ta tana zabga zagi da cin mutunci. Ba da jira ta ji abin da Baba za ta ce ba ta kashe wayarta. Ta ajiye wayar gefen gadon Ramla kenan ta ji wani kiran ya ƙara shigowa. Ta yi jim kamar ba za ta ɗaga ba, wata zuciyar ta ce ta ɗaga. Kamal cikin tashin hankali yake magana tare da ba da haƙurin rashin ɗaukar wayar a kan lokaci. Nan Baba ta shaida masa a asibiti suka kwana, ciwon Ramla ya motsa. Bai jira ba ya katse wayar da cewa gashi nan zuwa. Bai fi minti 10 ba ya shigo asibitin ya kuma doshi ɗakin da Baba Sa'a ta faɗa masa. Yana buɗe ƙofar ya nufi gadon Ramla ba tare da ya dubi inda Baba take ba. Kifa kansa yayi a jikin gadon yana kuka kamar ƙaramin yaro. Sannu Ramla, don Allah kar ki saurin tafiya ki bar ni. Idan kika tafi ba zan iya rayuwa ba. Haka dai yayi ta yi da ƙyar Baba ta shawo kansa tana ba shi haƙuri. Cikin sarƙewar murya Ramla ta ce, ka yafe min, a sanadiyata ka kasa samun zaman lafiya kai da aminiyata. Ita ma ina mai bata haƙuri akan laifin da na yi mata. Ta daure ta yafe min don ni na yafe wa kowa. Ba na so na koma ga mahaliccina cikin fushin wani ko wata. Ina so idan ka koma gida ka ce ta zo mu yi sallama mu yafi juna. Ni zan koma inda na fito. Ba Ramla, me yasa kike son furta kalaman da za su jima a cikin kunne na? Me yasa ba za ki sa wa zuciyarki haƙuri ba? Ki sani cuta ba mutuwa ba ce. Insha Allah za ki samu lafiya kamar kowa. Baba Sa'a ta ƙaraso bakin gadon tana sharar ƙwalla, ta riƙe hannun Baba tana magana. Ki haƙuri Baba, tun ina ciki kike ɗawainiya da ni har kika haifo ni baki daina ba. Na so a ce zan rayu da ke na share miki hawayen ɗawainiyar da kika yi da ni, amma ina, Allah bai nufa ba, kana taka Allah na nasa. Aka turo ƙofar ɗakin aka shigo. Dr. Nasir ne tare da sauran likitoci, nan yake shaida musu za a mata aiki a zuciya gobe sakamakon jinin da ya danƙare, sannan kuma zuciyar ta kumbura sosai. Baba da Kamal suka shiga damuwa. Dr. Nasir, kar ku damu, wannan ba wani abu bane, ana yi za ta samu mafita. Ta fara yunƙurin tashi zaune amma abin ya gagare ta. Bayan Kamal ya koma gida ne bai ɓoye wa Hauwa komai ba sakamakon saƙon Ramla, amma ga mamaki maimakon ta tausaya mata kawai sai ta sa dariya ta ce, ka koma ka ce mata ba zan taɓa yafe mata ba, sai Allah ya min sakayya akan cin amanar da ta yi min, gwanda ma ta mutu a huta. Na ƙara tabbata da baki da hankali kuma baki da tausayi da imani. Kin yi sake kishi yayi tasiri a zuciyarki. Kin san kuwa abin da bakinki yake faɗa? Kin manta da amincinku saboda son zuciya, kin yi jifa da zumunci, kin yi fatali da amana, sannan kin karya alƙawarin da ke cikin amincinku. Ki sani kowa sai ya mutu, ko yanzu Ramla ta mutu ta fita haƙƙinki tunda ta nemi ki yafe mata, amma kin sa wa idonki toka. Dan Allah Hauwa, ki zo na kai ki ku yafi juna da Ramla, tana buƙatar addu'a da yafiyarki. Wallahi ana son musulmi da yafiya. Gobe za a yi mata aiki a zuciya. Bayan na fito zan taho gida yake faɗa min bai zama dole ta tashi ba don akwai matsala a cikin aikin, amma baya so Baba Sa'a ta san komai. Nan jikin Hauwa ya fara sanyi.
Ta miƙe tsaye tana yafa mayafinta. Kamal ya kalle ta, ina zaki? Naga kina yafa mayafi. Zan je inda ka ce ana nema na. Bari mu je tare. A can asibiti kuwa Ramla tana kwance a ɗaki, kana iya jin saukar numfashinta don ba ta iya buɗe ido balle ta gane wanda yake kanta. A wannan yanayin da take ciki ba ta iya magana, addu'a kawai take buƙata. Shigar su Kamal ɗakin ya sa Baba ta ƙara sabon kuka. Ta gudu Hauwa ta ƙarasa bakin gadon tana kuka. Wallahi na yafe miki kuma na yarda ki auri mijina, mu zauna tare cikin aminci kamar yadda muke a baya. Tashi aminiyata, Na janye duk wani mugun ƙudurina a kanki. Rayuwa kenan, ashe tuni Ramla ta rasu, amma Dr. Nasir ya kasa sanar musu. Sai Baba ta ga an ƙara miƙar da Ramla an rufe ta, sannan ta fashe da kuka tana girgiza gadon. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga cikin gadon. Tuni Hauwa ta yi dogon suma, nan da nan labarin mutuwar Ramla ya zage ko'ina. Allah sarki, bayan kowa ya fara dawowa hayyacinsa ne aka ɗauki gawarta zuwa gida, inda aka yi mata sutura don kai ta makwancinta. Dr. Nasir ya sha kuka, Dr. Zara ma ta sha kuka, sai kuma labari ya zo musu tun bayan tafiyar Zee, 'yan garkuwa da mutane suka yi garkuwa da ita a hanyarta ta komawa Zamfara. Duk wanda ya kalli Baba a wannan lokacin sai ya zubar mata da hawaye, don Hauwa da iyayenta da mahaifiyar Kamal tuni sun riga sun yi nadama. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafi mai suna Mijin Aminiyata. Daman an ce laifin daɗi ƙarewa. Sai ku biyo mu don jin sabon littafinmu mai suna Uwar Miji. Za ku ga sauye-sauye da dama a cikin karatunmu. Ku dai ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Taku har kullum Aisha Yaya Tanko. Ni Fatima Jafar Muhammad da na karanto nake cewa sai mun haɗu.